Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau. Shugaba Buhari ya bar birnin Paris zuwa ƙasar Afirka ta Kudu domin halartar taron haɓaka kasuwanci a nahiyar Afirka. Brigadier Janar Zarma da sojin Najeriya huɗu ne suka mutu a yayin da dakarun suka kashe 'yan Boko Haram da dama. Ƙarin matasa miliyan 25 ne za su amfana da bashin naira biliyan 75 da gwamnati za ta bayar. A labarin ƙetare kuwa, Rasha ta jibge dakaru kusan 100,000 a iyakarta da Ukraine. Sai kuma a fagen wasanni, inda Saudiya ta ƙaddamar da gasar ƙwallon mata a ƙasar. To, kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkun su wadda ni Suleiman Hassan zan karanto muku a yau. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bar birnin Paris zuwa Durban na ƙasar Afirka ta Kudu bisa gayyata ta musamman da shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa ya yi mishi akan ya yi tarayya da sauran shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka domin buɗe taron baje kolin haɓaka kasuwancin ƙasashen nahiyar IATF na shekara ta 2021 wadda za a yi a ranar Litinin. Taron wadda zai gudana daga ranar Litinin zuwa 21 ga watan Nuwamban nan dai. Bankin kula da hada-hadar ƙasa da ƙasa na nahiyar Afirka wato Afrexim, haɗin gwiwa da ƙungiyar tarayyar ƙasashen nahiyar Afirka wato AUC da sakatariyar baje kolin kasuwancin nahiyar Afirka ta AfCFTA ne suka shirya shi. Sanarwar da ta fito daga mai magana da yawun shugaban ƙasa Femi Adesina ta ce an yi wa taron take ne da sada nasarar manufofin AfCFTA domin bunƙasa kasuwanci da sanya hannun jari tsakanin ƙasashen nahiyar Afirka. Adeshina ya ce 'yan kasuwan duniya haɗa da waɗanda ba na Afirka ba ma ana tsammanin za su shiga baje kolin domin samar da damammaki da janyo hankalin kasuwanci da sanya hannun jari wato da ya kai dala biliyan 40 a nahiyar Afirka. Wasu daga cikin 'yan kasuwan Najeriya da masu sanya hannun jari sun riga sun isa birnin Durban domin cin moriyar taron wadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai halarta, inda ake tsammanin dawowar shi gida Najeriya ranar Talata 16 ga watan Nuwamban nan na shekarar 2021. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta karkashe 'yan ta'addan ƙungiyar Boko Haram da dama ranar Asabar a ƙaramar hukumar Askira ta jihar Borno. Daraktan sashen hulɗa da jama'a na sojin wato Brigadier Janar Onyema Nwachukwu, wadda ya sanar da hakan cikin sanarwar da ya fitar, ya ce sojin ƙasa da tallafin na sama masu aikin Operation Haɗin Kai ne suka lalata makaman 'yan ta'addan da suka haɗa da jirage ƙirar Ajet guda biyar da A-29 guda biyu, motocin yaƙi ƙirar Dragon Combat guda biyu da motoci masu silke na wato ɗauke da bindiga guda tara. Sai dai ya ce dakarun sun yi rashin Birgediya Janar Zarma Zirkusu da wasu soji guda uku a yayin ba ta kashin da suka yi da 'yan ta'addan, waɗanda har sun riga sun sanar da iyalansu mutuwarsu. Sannan babban hafsan rundunar sojin ƙasar Najeriya Laftanar Janar Faruk Yahaya ya jajanta wa iyalan nasu. Ya ce Janar Yahaya ya baiwa dakarun da ke filin dagar umarnin su ci gaba da fatattakar 'yan ta'addan su kuma bi su duk inda suke su ƙarar da su. Ministar ko ministan harkokin matasa da wasanni Mr. Sunday Dare ya bayyana cewa ƙarin matasa 25,000 ne suke jiran zuwa horo domin samun moriyar naira biliyan 75 marar kuɗin ruwa da za a baiwa masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i wadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince a bayar a shekarar 2020. Dare ya ce mutane 6,004 ne suka riga suka ci moriyar bashin, inda ya ce za a ba da bashin wa matasa don su haɓaka kasuwancinsu, ya kuma ƙara da cewa an shirya ba da bashin ne a tsawon shekaru 3, inda za a riƙa ba da naira biliyan 25 duk shekara, sannan kowanne wadda zai ci moriyar bashin zai samu rancen tsakanin naira 250,000 zuwa miliyan 3.
Dare ya bayyana hakan ne a ranar Asabar a taron ƙungiyar Rotary ta ƙasa na wannan shekara a birnin Abuja, wadda ya samu wakilcin mai bashi shawara kan harkokin yaɗa labarai zamani Toyin Ibitoye. Ya ce kuɗin shigar ƙasar nan wadda ya kai kaso 96 na kasuwanci da kuma kaso 84 na masu aikin yi yana haɓaka, wanda hakan ke nuni da ƙanana da matsakaitan sana'o'i suna haɓaka a ƙasar nan. Ya sha alwashin ci gaba da shigar da matasa da kuma samar musu abin yi domin inganta zaman lafiya, inda ya ce hakan ya sa yake da muhimmanci a gurin shi ya yi aiki da ƙungiyar ta Rotary domin samarwa matasa ayyukan yi. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro, wato Manjo Janar Babagana Monguno mai ritaya, ya ce gwamnatin tarayya bata taɓa hana 'yan Najeriya bayyana ra'ayoyinsu kan buƙatar da suke da imani da shi ba. Monguno ya bayyana hakan ne a taron Najeriya da abokan hulɗar ƙasa da ƙasa da aka yi a Paris lokacin da yake magana akan yaƙar barazanar da ke damun zaman lafiya da tsaro a nahiyar Afirka, wadda Najeriya za wato irin rawar da Najeriya za ta taka. Ya bayyana cewa a 'yan waɗannan watanni an samu miƙa wuyar 'yan ta'adda da dama, haɗa da masu goyon bayansu a arewa maso gabashin ƙasar nan, sabili da sanya ƙarfin dakarun soji da kuma wasu dabarun lumana da aka yi a yankin. Ya ce nahiyar Afirka ba ta zama mai garkuwa daga matsalolin tsaron da suka addabi al'umma ba, sannan gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta rage wannan barazana wato na rashin tsaro sosai. Ya ce maƙotan ƙasashe irin su Nijar, Chadi, Kamaru da sauransu sun haɗa kai da Najeriya wajen yaƙar ta'addanci ta hanyar yaƙar haramtattun cinikayya, zambar kuɗaɗe, sufurin ƙananan makamai a tsakanin ƙasashe da sauransu, wadda su ne suke ci gaba da zama ƙalubalen tsaro a nahiyar. Ya kuma shaida cewa ta'addancin yanar gizo, matsalar kiwon lafiya, buɗaɗɗun kan iyakoki, fashin ruwa, labarun boge da kuma maganganun ƙiyayya a matsayar matsalolin tsaro a wannan nahiya ta Afirka da ma ƙasashen duniya baki ɗaya. Ƙungiyar matasa wato na ƙabilar Ibo, wato Ohanaeze Ndigbo, ta jaddada cewa aƙalla matasan ƙabilar Ibo miliyan 30 za su yi fito na fito in har jam'iyyar PDP da ta APC suka hana kudu maso gabashin ƙasar nan tikitin takarar shugabancin ƙasa. Ƙungiyar ta ce hana ɗan yankin tikitin zai ƙara nakasa yanayin da ake ciki a ƙasar nan, inda ta yi barazanar duk wani surkulle da za a yi na hana yankin takarar zai sa su yi watsi da yarjejeniyar watan Janairun shekarar 1967 da suka cimma da tsohon shugaban ƙasa na mulkin soji Janar Yakubu Gowon. Cikin sanarwa da ya fitar ranar Asabar a garin Owerri, jihar Imo, shugaban ƙungiyar Obayaka O Obayaka ya siffanta duk wani ɗan takara da ba daga yankin ba mai neman shugabancin ƙasar nan ƙarƙashin jam'iyyar APC ko PDP a matsayin mai son cire rufin gini tare da tsammanin ruwan sama ba zai dake shi ba. Ƙungiyar ta ce zai yiwu kowane ɗan takara yana da 'yancin neman shugabancin ƙasa a shekarar 2023, amma a hankalce 'yancin 'yan yankin kudu maso gabashin ƙasar nan ne su samar da shugaban ƙasa na gaba. Ta kuma ƙara da buƙatar masu ruwa da tsaki a Najeriya a kan su yi nazarin fitar da ɗan takarar shugabancin ƙasa daga yankin a zaɓen shekara ta 2023 a matsayin yunƙurin gina sabuwar Najeriya. Ƙaramar ministar sufuri a Najeriya Gbemisola Saraki ta ce gwamnatin tarayya za ta raba hukumar sufurin jirgin ƙasa ta Najeriya ta ƙasar nan tare da sayar da ita ga 'yan kasuwa don inganta ayyukanta. Mrs. Saraki ta yi magana ne a taron haɗin gwiwa na ƙasa da ƙasa na Najeriya da aka gudanar a birnin Paris a Faransa. Ta ce matakin zai haifar da gogayya a fannin sufurin jirgin ƙasa tare da inganta kayayyakin more rayuwa da sauran kadarori. Ta yi kira ga 'yan kasuwa na ƙasashen waje a wurin taron da su lalubo hanyoyin zuba jari a fannin, tana mai cewa matakin zai sake farfaɗo da ƙimar kamfanin a cikin ƙasar nan da ƙasashen ƙetare. Ta ce an sabunta alƙawuran sufurin jiragen ƙasa a matsayin wani muhimmin ɓangare na sauyin yanayin zamantakewa da tattalin arziki. Ta ƙara da cewa abin lura shine daftarin tsare-tsare na shekara ta wato shekara 25 da aka yi niyya don gyara duk wani layin dogo da ake da su da gina sababbi na layukan dogon tare da haɗa sauran tashoshin jiragen ƙasa. Sai dai sanarwar na zuwa ne a daidai lokacin da ma'aikatan jiragen ƙasa suka yi barazanar shiga yajin aikin gargaɗi na kwanaki 3 daga ranar Alhamis mai zuwa.
To a labarin ƙetare kuwa, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce adadin dakarun da Rasha ta jibge a kan iyakarsu ya kai kusan 100,000. Kamfanin dillancin labarai na Bloomberg ya ce Amurka ta gargaɗi ƙawayenta na Turai a kan su kwana da shirin cewa Rasha na iya yunƙurin yin mamaya a Ukraine. Rasha dai ta yi watsi da wannan ikirari, tana mai nuni da ƙaruwar ayyukan wato dakarun ƙungiyar NATO a yankin. A halin da ake ciki a yanzu dai, Ukraine ta ce za ta gaggauta gina sansanin sojin ruwa a Berdyansk da ke gaɓar tekun Azov kusa da yankin Crimea don hana abin da ta kira yunƙurin Moscow na karɓe ikon tekun. To a fagen wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Saudiya wato SAF a turanci a taƙaice ta ƙaddamar da gasar ƙwallon mata zalla karo na farko a ƙasar ranar Asabar. Kamfanin dillancin labarai na Saudiya wato SPA ya ce matakin ya biyo bayan shirin shirya ƙwallon mata da aka fara tun a shekarar 2017. Gasar, wadda za a fara fafatawa ranar 22 ga watan Nuwamban nan na shekarar 2021, za a buga ta ne a mataki biyu, inda zangon farko zai fara da kulob guda 16. A matakin yankuna, ƙungiya shida ne daga yankunan Riyadh da Jidda da Dammam za su buga wasan zagayen, kuma ƙungiyoyin da suka kammala a mataki na ukun farko daga kowane yanki za su fafata a zagayen ƙarshe a filin wasa na cibiyar wasanni ta Sarki Abdullah da ke birnin Jidda a matakin wato falat ɗaya da za a buga a zagaye na farko a shekarar 2022. A baya dai wajibi ne kowace mace ta rufe jikinta ruf da niƙabi da kuma abaya idan za ta fita waje. Sai dai a wato ƙasar ta fara fuskantar sauyi bayan da Muhammad bin Salman ya zama yarima mai jiran gado a masarautar Saudiya. Daga cikin sauye-sauyen da ya samar sun haɗa da baiwa mata damar tuƙa mota da kuma yin tafiya ba tare da rakiyar ɗan uwa namiji ba. To kuma da wannan rahoto na wasanni a ƙasar Saudiya ne muka kawo ƙarshen labaran da muka yi muku wato tanadi a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu yi sallama da ku, kada ku manta, kamar yadda aka saba, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman Jamilu Abdullahi Mazadu da ya tace labaran, sai kuma injiniya Awal Ibrahim GSM da abokin aikin Habibu Tijjani Shehu da ke sarrafa na'urar tabbatar da labaran sun zo gare ku, ni Suleiman Hassan da na karanto muku nake cewa Allah ya sada mu da alkhairi, mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.